Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wallahi gurɓacewar tarbiyyar nan da muke gani a arewacin Najeriya, daga cikin sababi akwai walakantar da jama'ar da iyayensu suka rasu. Da mun tashi, iyayenmu ba irin waɗannan ɗabi'un suke da shi ba. A anguwa in ka tashi a gaban dattawa, ka san cewa a anguwan nan dai ka san wani maraya da ya tashi a wani gida, kuma a gidan ba a ma san ba ɗan gidan ba ne, sai yaran sun girma tukunna ake bari su gane cewa babansu ba ɗaya ba ne, mamansu ba ɗaya ba ne. Amma yana ƙarami, kana ƙarami, mai iya da maraya a gidanku ba a yadda ka gane cewa shi ba ɗan gidan ba ne. Kuma iyayenmu mata da maza dattawa duk inda suke, za ka ga ko a taro ne suka ga maraya ya zo, wallahi sai ka ga sun gyara zama, sai a matso da shi kusa, an ba shi gata fiye da ku wanda ake baku a gidanku a wurin zama. Sai an ba shi wannan gatan saboda suna ga girman maraya. Ba za ka tashi gaban dattijuwa ba ko kakarka face kaga tana yi wa marayu hidima, ko ɗinkin sallah ko abincin maraya. Su suna da wannan. Amma a yanzu mun shiga wata rayuwa, mafiya yawan al'umma damuwarsa shine iyalansa, 'ya'yansa, ba ruwansa da kowa, kansa kaɗai ya sani kamar aluja. Ba a nasara da irin wannan rayuwa. Kana rasa nasara ne da tausayawa wani. Kai ma ran da kake da buƙata ko zuriyar kake da buƙata, sai Allah ya kawo mai tausaya musu. Ba zai yi ka ji tausayin maraya a yanzu ba, ka bar duniya ka bar marayun, kuma Allah ya bar bayan ka ya lalace. Ba zai yi ba. Sunna ce ta Allah, yadda ka yin nan haka kai ma ake maka. Na taɓa ba ku labari na wata kakarmu, maraya ne fa kada ya anguwar da take, aka dake shi muna yara ƙanana, yana kuka a gefen gidanta, ta gagara kwana a gidan, ta bar gidan ta dawo gidan mahaifinmu, ta zo ta zauna. Muna ƙanana muka zo muka ganta a dare. Ka san mata irin na da, sirakanai, suna da kunya, ba su iya zuwa gida irin wannan lokacin. Hankalinta a tashe, ta kada hankalin ya kaɗu, ta shimfiɗa darduma. Muna dai ƙanana, haka ta zauna ta yi ta addu'a. Ci ka sai ka ce ikon Allah, la ilaha illallah, marayan Allah a dake shi, maraya yana kuka. Ji take a tunaninta wai tunda maraya yana kuka anguwar da take an zalunce shi, Allah zai fushi da su, ba za ta iya kwana anguwar ba. Yau da ake sace yara fa, a ciki akwai marayu saboda ba su da galihu. Jiyan nan nake samun labari a jihar Gombe an saci wajen yara nawa? Kusan 42 ko adadin da ya kama da haka. Mai iya yiwa ka je ka samu irin trafficking ɗin nan ne, a ciki akwai 'ya'yan wanda suke marayu. Kuma wai da haka a ce wai al'umma tana so Allah ya tausaya mata? Ai wallahi ka san bala'in da muke ciki, akwai alkafira da suka gayyato na fushin Allah. Mutum mutum taba maraya fa, ko a al'ummomin da suka wuce na baya ba mu ji irin wannan ba, walakantar da maraya, ko irin al'ummomin bayan nan. Amma a yanzu marayu ana sace su, a cire parts ɗin jikinsu don a je a yi sihiri ko tsafi. Ai wannan ana wuce alkafura, ya wuce alkafura. Allah shi samu wanye lafiya.